Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu mai taken zamantakewa aure a musulunci, inda ni Zainab Muhammad Ibrahim, wacce aka fi sani da Alfadima, zan jagoranci wannan shiri a madadin 'yar uwata abokiyar aiki Rabi'atu Aliyu Bauchi, inda wannan shiri yana tare da Malama Ummi Sharifiya. Malama Ummi, wannan shiri yana miki barka da shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malama Ummi, yau shirin namu zai yi waiwaye mu koma baya, inda muna so mu ji wanne kalan miji mace a matsayinta na mabiyar Alibaiti ta zaɓa a matsayin mijin aure wanda za ta rayu da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri yafqahu qawli wahlul 'uqdatan min lisani. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko dai gaskiya kamar yadda muka yi magana a baya, abubuwan suna da yawa, to kuma duk an kauce. Wannan muna tare da shi, addini muke, gwagwarmaya muke yi, muna tafi da du a cikin tafiyar Allah, amma menene sai in ci wani ba shi da kuɗi, wane me yake da shi, ka rabu da wanan nan. To amma abin da bamu sani ba ko, wannan muna tafi da kai tafiya ɗaya, in kika kwalkwala za ki ga to wannan tafiyar idan ta Allah ce, kika samu mutum a tafiyar Allah, ki gaya mun a ina za a tsaya, Allah za a tafi. Don haka da farko dole mace sai ta nemi mai tsoron Allah. Mai tsoron Allah shine wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya bi ziyarar manzon Allah, yake tafi a cikin dokokin da Ubangiji ya sanya. Tunda mai ko Ubangiji Allah subhanahu wata'ala kullun gayawa yake yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake masa tarbiyya. To kin ga kenan tarbiyya abu ne mai mahimmanci a cikin aure. Su wane ne ya kamata ki ga yanzu misali sai aka zo neman aure, akwai abin da ake cewa ma'auni, shine tadabbur, ma'auni. Wato sai ki ga, sai ki auna ki ga wanne gida ne wannan, wanne matsayi ake ciki na tarbiyya a wannan gidan. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba mu shi a kuɗi.
Malama Ummi, abin da kike nufi kenan za ta fara duba cewa ni a wanne gida na tashi, sannan shi wanda ya zo daga wanne gida ya fito, irin tafiya ta ɗaya da shi ko kuma muna da bambanci.
Mecece Yawwa, wannan a wacce tafiya yake, a me yake, to tun daga nan ba za a samu saɓani ba. Kin fahimta? Ni ga ina kan tafiya ta maza ta iyalan gidan manzon Allah, to dole zan nemi mata wacce take cikin wannan tafiya ne, saboda in ba ka za a samu saɓani ko gun mutane ko gun yan uwa ko wani abu daban. Tashin farko kenan. Da haka dole sai an nemo mai tsoron Allah, haka manzon Allah ya ce. Mai tsoron Allah wanda yake zai ji tsoron Allah. Idan miji yana tsoron Allah, ko da mace ta saba wa mijinta, to zai duba girman wannan ubangijin nasa, zai ƙyale ta. Da haka dole ne mutum sai ya samu mai tsoron Allah, mai addini. Manzo Allah ya ce, na hore ku da auren mace mai addini ko miji mai addini. Na hane ku da auren wawa, shine gauga'u. Shi wawa shine wanda in an gaya mai gaskiya ba zai ɗauka ba, in an mai nasiha ba zai ɗauka ba. Kin gane ko? Wanda zaki ga ana tafe shine me wawanci da ake faɗa. Kin zauna, shi wawa fa idan kin gaya masa Allah ma shi kin zauna da shi, kin mai nasiha, kin gaya mai gaskiya, haushin ki ma zai ci. To annabi ya ce ya hane mu da auren wannan gauga, shine mai wawa. Sannan kuma dole mijin ne ya zama mai tsafta ne, sannan mai addini ne, sannan kuma ya kasance duk wani abu da yake tafiyar annabi ce da iyalan gidansa yana nan a cikin wannan. Don haka to sai fa kin tsaya kin nutsu. To idan ba a samu wannan tsoron Allah da wani abubuwan da manzon Allah ya faɗa ba, to akwai matsala. To.
To da haka yan uwa, yanzu kawai son duniya da buri kawai shine a gaba. Zaki ga kana addinin ma, ka ce addini kake yi, ka ce kai musulunci kake, a musulunci ma sai ka zo ka ce kai mabiyi ne maza ba annabi da iyalan gidansa. Amma menene? Ka ce annabi kace ko iyalan gidan annabi kace, sai ya da Zara, Imamu Ali, Imamu Hussein, dukka ka faɗa ka ce eh akan wannan tafiyar kake. Shin kana tafiyar kana aikata abin da suka yi? To dole sai an nutsu, an zauna, an game a yaya ake. To idan fa ba a tsaya daga nan ba, an tabbatar cewa a cikin wannan tafiyar an gyara, an ga a ina ka tsaya, to ba za a taɓa samun daidai ba. Shi ya saka tun daga neman aure ake watsa aura.
So Malama Ummi, kamar da wacce siga namijin da ya zo aurenki za ki fara gane cewa wannan hanyar shi kaza ne? Kamar a misali, idan ya yi miki wani furuci za ki gane cewa a wannan ya san lamarin Ahlul Baiti, ko kuma wannan ya san addini sosai, ko wannan kuma kawai rayuwar shi yake yi, shi dan ba ruwan ki. Ta sa akwai mutanen da su yan ba ruwan su ne.
Akwai wani ɗan ba
Kawai su addini suke amma ba su san inda suka dosa addini ba, kawai rayuwar suke.
Na gane.
Kina ganin wacce sifa namiji zai keɓanta da ita a karan farko yarinya in ya zo wajenki, in ya miki wani furuci a bakin shi, ki fahimci cewa a wannan da waje kaza ya zo?
Shi wanda yake na Allah ne, idan ya zo zo miki a Allah ne. Don haka za ki ga duka lamuran shi a Allah zai kasance. Wanda kuma ya zo miki a duniya da son duniya da rashin tarbiyya, rashin tarbiyya baya ɓuya, kuma sannan zai zo miki a lalacensa, a watsansa. Don haka in dai ke mai hankali ce, to daga nan za ki gane wannan mijin aure ne, wannan ba mijin aure ba ne.
Na fahimta. To Malama Ummi, abin tambaya ta nan wajen, wace kalar shawara zaki ba wa 'yan matan mu zance, ko kuma bayani zaki musu kan cewa kamar yanzu a yadda kike da ke da mijinki da 'yan uwanki na gidanku da 'yan uwanki dangin mijinki, ahalinki da kowa, kun tafi ne cikin Allah da Annabi. To wanda kalar nasara zaki nuna musu da take cikin haka, wanda zaki ja hankalinsu akan in namiji ya zo miki da Allah kar ki kyamace shi don bashi da wani abin duniya?
Yawwa, kin ga alhamdulillah, kamar yanzu idan kin ce ke kin aure mai kuɗi, to akwai jarabawa da shi Allah yana jarabtar bayansa da abubuwa da yawa. To idan jarabawa ta kutso kai kuma ya zaki? Kin fahimce ni?
Na fahimta.
Kuma idan aka ce yanzu kin ce ke sai mai kuɗi zaki aura, ba zaki auri talaka ba, waye da waye, idan mai kuɗi da zaki iya samun dan mafiya ake cewa ko wani dan kidnapping ne, wani barawo ne, wani gasu nan dai kala kala. Yanzu har an ci gaba an samu ma yan yahoo, wani ma dan yahoo ne yana kwance yake samun kuɗin shi. Kin fahimce ni?
Haka ne.
Yau wato ran da fa ya je bai samu ba, akan ki zai huce.
Tabbas.
To ke ma kuma dan baki aure shi dan Allah ba, dan haka ran da bai kawo mikin nan ba, ba za ki ga komai ba. Dole ke samu kika sani, baki san babu ba.
Ki san babu.
To don haka dole sai mun koma ga Allah nan dai, mun bi dokokinsa, mun gaya annabi da iyalan gidansa suka yi rayuwarsu, ya'yan suka yi rayuwa a gidan ya'yan annabi suka yi rayuwarsu da iyalansa da matansa, to sannan ne za a samu mafita.
Masha Allah. Kamar shi namijin da in kika aure shi ya san Allah, ke ma kin aure shi ne don Allah, zai kasance idan yau ya kawo kaɗan zaki alfahari da kaɗan in nake haƙuri, in ya kawo mai yawa zaki shukuran lillah, zaki karɓa ki gode Allah.
Kamar yanzu, kamar misali yanzu, kamar ki, kin fahimce ni, kina tafiya ki ta mazhabar Ahlul Baiti, to sai ki je ki auri wanda ba a cikin wannan tafiya yake ba. Ina ganin kamar zaman ba zai yi lasting yadda ake so ba. Za a ke ta samun saɓani. Ni yau na tafi gurin program kaza, ni yau na miƙa na yi guri kaza, bai saba bai sani ba.
Tabbas.
Shi abin da ya sani ki je gidan biki, shi ma sai ya ga dama, wani ma sai na yan uwan shi. Ki je gidan, amma kin ce yau na tafi maulidi kaza, yau na tafi guri kaza. To tun ana irin wannan, tun yana yin fa na jin daɗi, to kuma za a fara samun saɓani. To auren gaba ɗaya ba zai lasting ba. Saboda me? An riga an canza abin tun a farko.
Eh to amma Malama Ummi, ni ina ga akwai masu ko da a ce kullum matarsu za ta na fita, wannan bai dame su ba, su kawai suna inkarin tafiya Allah ne.
Dan sai dai in ce suna yin kari a cikin tafiya Allah. Tunda in ta ce za ta je wajen maulidi, kwakwalwar shi ba za ta tuna cewa Allah da Annabi da ahalin gidansa za a ambata ba.
Shine maganar da nake gaya miki. To wannan shine maganar da nake yi. Ba zai amma za ce zan je gidan biki, zan je makota, zan yo cefa ne, wasu ma matan har a ce su tashi je su ɗebo ruwa. Amma in dai abu na Allah ne, sai kiga abin ya zama yaƙi da tashin hankali.
Da kin ga riba tana cikin kenan irin tafiyar da kake kai ka nemi mutum daidai kai.
Yau kuwa ka nemi wani.
A matsayin mace na matafiya Ahli Baiti, ya zama matafiyin Ahli Baiti wanda ya narke cikin ahalin gidan Annabi shine daidai ita.
Na'am, tabbas.
Daidai ruwa daidai tsaki.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa masu saurare, barkanku da jimirin kasancewa tare da mu. Saboda yanayi na lokaci za mu katse. In Allah ya kai mu wani makon, muna sa malama za ta yi mana jawabi ne akan ya hidima aure take kasancewa, me aka shar'anta a mazhabin Ahlul Bait neman aure ya kasance, me kuma yake sharaɗin da za a gabatar da shi, me dalili aure ya tabbata. Malama, sai a yi sallama da masu saurare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.